Mana.
At-takbir.
Barkan manzo Allah sallallahu
Shalluwa da kamin ka shigo, akwai wani tambayar da zan yi yana damun mu mu yan tarikar Tijaniya. Wai an ce Shehu Tijani ya ce wanda ya karanta Salatul Fati ɗaya ya fi wanda ya saka Qur'ani 600,000. Shehu Tijani ya faɗi haka ko bai faɗi ba?
Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Eh, wanda ya karanta Salatul Fatihi ɗaya zai samu lada ba ya fi wanda ya karanta Alƙur'ani ba. Wato kamar jiya mun yi karatu, mutane su bambance abu guda biyu. Akwai Salatul Fatihi, akwai Alƙur'ani. To da Salatul Fatihi da Alƙur'ani wanne ya fi wani? Alƙur'ani ya fi Salatul Fatihi, Alƙur'ani ya fi dukkan salatai, Alƙur'ani ya fi dukkan maganganu. Wannan gundarin Alƙur'ani da gundarin Salatul Fatihi. To sannan akwai lada da ake samu in an karanta Alƙur'ani, akwai lada da ake samu in an karanta Salatul Fati. To nan ba ana maganan Alƙur'ani da Salatul Fati ba, ana maganan ladan karanta Salatul Fatihi da ladan karanta Ƙur'ani. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Shehu Tijjani idan an karanta, ya ce ya Rasulullahi, Shehu Tijjani ya tambaya ban ya Rasulullahi falalan Salatul Fati. Daga cikin falalan shine in ka karanta ta daga 1000 zuwa 6,000 zuwa 600,000, ladan saukan Alƙur'ani Allah zai baka saboda Salatul Fati ɗaya. Ba wai ana maganan Ƙur'ani ya fi Salatul Fati ba yanda makiya suke juyawa, ba wanda zai faɗi haka. A cikin Jawahirul Ma'anin a gaba an tambayi Shehu Tijjani, shin Salatul Fati salati ya fi Alƙur'ani ko Ƙur'ani ne gaba? Shehu Tijjani bayani ya kawo haisiya guda biyu. Ya ce Ƙur'ani babu abin da zai yi daidai da shi, ballantana a ce wani ya yi kusa da shi ko ma a ce ya fi shi. Don haka ana maganar lada ne, shine ake faɗa a babin almadiyatu la taqtadil afdaliyya. Ana maganar lada kamar yadda Ibnu Hajar jiya mun karanta ya kawo cikin Fathul Bari, ya kawo maganar Ibnu Tin cewa manzo Allah ya gaya ɗaya daga cikin sahabbansa, la u'allimannaka suratan hiya a'zamu suwari fil Qur'ani. Manzo Allah ya ce zan koya maka wata sura ta fi duk surorin Qur'ani girma. To nan manzo Allah yana faɗan suran nan ta fi surorin Qur'ani girma a haddin zatin su. Surorin Qur'ani zaka ce ga wannan suran ta fi wannan daraja? A'a, Qur'ani duk ɗaya yake, ba wani ɓangaren da yafi wani. To me ake nufi a nan? Ma'ana zan koya maka suran da karanta ta ladan karanta ta yafi ladan karanta kowace sura, ba wai ɓangare da ɓangare ba. Haka zaka samu malamai sun kawo su gurare da dama. Wannan abu ne da aka san shi. Misali na ƙarshe da zan bayar a nan, kullum muna ba da wannan domin wasu in kai karatu mai nauyi ba su ganewa. Alƙur'anin nan in ka karanta shi yana da harufa ne 323,620 da 670. Haka Alƙur'ani yake da shi. In ka haɗa, annabi ya gaya mana a cikin hadisi ya ce duk harafi ɗaya na Alƙur'ani in ka karanta kana da lada 10. In ka ce alif lam mim kana da lada 30 kowane harafi ɗaya. To ga adadin harufan nan 323,670, sai ka yi times 10. In ka yi times 10 zai baka 3,223,610. Abin da zai baka kenan. In ka karanta kana da lada miliyan 10. Ai 3,200,000 da wani abu. To kaga ashe na sauke Qur'ani na san adadin ladan da zan samu. To salati kuma in na yi, Allah ne yake min salati. Duk salati ɗaya in na yi wa manzon Allah, Allah ne yake min salati ɗaya. To ya ladan salatin Allah?
Ba wanda ya sani.
Babu. Sannan in ma mutum bai gane wannan ba, kullum in ma mutum bai gane wannan ba, muna ba da misali a cikin Alƙur'ani yanda annabi ya ce duk harafi ɗaya kana da lada 10. To mun ji Allah sai ya ce maka a cikin Alƙur'ani wa kana Allahu ghafurar rahima, sai ka karanta a cikin Qur'ani. In ka ce wa kana Allahu, kalman Allahu a cikin Qur'ani, a cikin Qur'ani banda wajen Qur'ani, in ka ce Allahu zaka ga yana da harafi huɗu, alifun, lamun, lamun, ha'un, harafi huɗu. Ma'ana da nace Allahu alqur'ani ina da lada nawa? 40. Haka ne ko? Sai na zo na ce inna shaytana kana lakum aduwwan mubina, shaytan babban abokin gaban ku ne a bayyane. Ka ɗauki kalman ash-shaytanu a cikin Qur'ani, ba wajen Qur'ani ba. Sai ka ce alif, lamun, shinun, ya'un, da'un, alifun, nunun, zaka ga yana da harufa nawa? Bakwai.
Bakwai.
A cikin Qur'ani ka kira shaytan ka samu lada 70, ka kira Allah ka samu lada 40.
Sisi.
A Qur'ani.
Sisi.
Eh, ba kuma wanda ya ce ba haka ba ne, haka ne. A Qur'ani ka ce wannan ka samu lada nawa? Ka samu lada 70, shedan ne kuma.
A Qur'anin kuma ka ce Allah ka samu lada 40. Wannan yana gwada cewa zaka zo ka ce shaidan ya fi Allah ko kaza. Ba haka ba ne. Wani abu ne daban. Kullum Maulana Shaidan Rubuci yana faɗa, yana cewa kaman garwar ruwa ne da garwan turare. In ka ajiye garwar ruwa da garwan turare, wanne ya fi tsada?
Turare.
Turare, amma wanne ya fi daraja?
Ruwa.
Ruwa. To haka ne. Don haka turare maziya yake da shi, amma bai fi ruwa a fidaliya ba. Don haka ladan salatul fatihi da ake cewa lada ne da ya daidai da ladan saukan Qur'ani so 600,000, wannan sunan shi maziya ba afdaliya ba. Salatul fatihi bai fi Qur'ani. To wannan abu ne da yake a bayyane.
At-takbir, at-takbir. Na Sheikh Muhammad al-Fati ga Sheikh Ridwan.
Alhamdulillah.
Wannan gidan rediyo shi ke da ita.
Allahu akbar.
Kuma ba ya buɗe saboda kuɗi ba ne.
Allahu akbar.
Ya buɗe ne saboda irin ku.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Malamai da irin mu almajirai.
Almajirai.
Kowane akida ya zo ya wasa karatun shi wanga gida.
To alhamdulillah.
Wanga gida duk wani jami'iyya na zuwa suna ba su fatawa. Kai mai sauraro she ka ji kai jaji.
Shikenan.
Ya buɗe mu kowa na zuwa nan.
Ƙwarai da gaske, alhamdulillah.
Ya buɗe saboda wannan ne.
To Allah ya saka alheri.
Kuma yana cikin ƙungiya na zaman lafiya wannan gari namu.
Alhamdulillah.
Yau shine shugaba.
Alhamdulillah.
Wanda manyan gari suka fidda shi. Ya zama shugaban na sulhu na a zauna lafiya gari.
Alhamdulillah.
At the same time kuma dan kasuwa ne.
Mun gode wa Allah. Yana ɗaya daga cikin abin da muke faɗa kullum, abin da muka gani a Ghana kuma muke ta daɗa jan hankalin mutanen ƙasan Ghana. Wato Allah ya muku arziki da zaman lafiya.
Na'am.
To wannan zaman lafiyan nan wanda duk ba ku ba in ya shigo zai ga kuna bashi sha'awa.
Na'am.
Zai so a ce shi ma yana da wannan zaman lafiya.
Na'am, na'am.
Ko jiya a wajen huɗuba, shekaran jiya a wajen huɗuba na faɗa, a wajen karatu na faɗa, dan Allah a zauna lafiya. A zauna lafiya, mutane ba su zama babu doka babu oda, a yi wa shugabanni biyayya, a yi wa gwamnatoci biyayya, ka zauna lafiya da ɗan uwanka musulmi. Kamar mu yanzu mu Tijjanawa babu yanda muka ce ɗariƙa dole sai ka yi, na faɗa Yawwa.
Ka faɗi.
So amma za ka iya yin wani aƙidanka, ina nawa, in akwai abin da ka ga ban yi daidai ba, kana da yanci cikin mutuntawa ka yi min wa'azi ga kaza muna so a gyara ko kaza. In na maka bayani ka gamsu shikenan, in baka gamsu ba ba ruwanka, ka bar ni, hukunci na yana ga Allah. Kai ma in na tashi in maka nasiha in ma ta kama, amma dai zama a gari ɗaya da Allah ya haɗa mu da musulmanmu da kiristocinmu da kowa da kowa mu zauna lafiya. Wannan albarka da Allah ya muku a gari kar Allah ya ƙwace shi. Allah ya ci gaba da tabbatar muku da
Sheikh, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
Insha Allah.
Al'umma masu sauraron mu nisa da kusa, har yanzu muna tare da mashahurin malaminmu, jigon malaminmu wanda ya gabato mana daga ƙasar Najeriya, ya zo wannan ƙasa mai girma saboda sha'anin addinin Musulunci. Wannan malami ya wadatu daga tarifi saboda kana ganinsa ko ina akan shafofin sada zumunta. Amma har yanzu mai sauraro yana buƙatar ya gane sunansa. Sheikh Muhammad Abul Fath Assani shi ke tare da mu a cikin wannan studio ta Alpha Radio 104.9 a birnin Kumasi, Ghana. Muna tare da ku akan shafinmu ta Muhammad Ridwan Muhammad akan Facebook, sannan shafin malam kuma yana aiki kai tsaye tare da ku. Duk wanda ke da wani jawabi ko yana da wani tambaya ko wani abu yake bukatan ƙari zai iya rubutowa, in Allah ya yarda za mu karanta, in kuma malam ya fahimci abin da ya faɗi zai fassara ma jama'a. Kai tsaye lokaci ya riga ya ƙwace. Yanzun nan bayani da kai nike son ka dai faɗaɗa bayani kaɗan kamin mu je kan maudu'in da nike son ni da kai mu yi magana a kai. Shine idan akwai matsaloli wurin ta'awilin maganganu su dewa na malumma wanda Imam Malik ya ce kullukum radun wa kullukum mardudun illa sahibi hadal kabar.
Gaskiya ne.
Idan zai yiwu masu hadisai masu bayani Salatul Fati ya fi lada wurin karatunsa ga Qur'ani, sai malami ya nare ya ta ƙoƙarin tawilin ma'anan wannan wanda zai kawo ma al'umman musulmai su ta gaddama kai. To me yasa da malumma matasa wanda yake fahimta na da zulfi a cikin sanin addini ba za a guji irin wasu abu wanda yake akwai duhu-duhu ciki da zai kawo ma musulmai tambayoyin da za su rikita su manta da aikin da ya kamata su yi na annabi, shine jawo wasu a sa cikin musulunci ya ci gaba ba? Ina son ka kara yi mini bayani kai kamar tawili, ka saya kana ta tawili shekaru da yawa ko lokaci da yawa kan cewa Salatul Fati akan ya sunan shi, ba kana nufin ya fi Qur'ani ba ne, amma akwai kai bayani na.
Na fahimce ka ƙwarai, Malam Ridwan, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi da wannan tambayan. Abin da yake akwai, jazakumullahu khairan, shi dama kaman wato abin da yasa shi kullum abin da bayanin da na gama yanzu kenan, idan mutum ya zo da wani abu wanda ya ce wannan fahimta na ne, aƙida na ne cikin matafiyata, to wa yake da haƙƙin yayi bayanin wannan abin? Shi.
Na'am.
Ni da nake da wannan abin, ni ne zan yi bayani in ce ga abin da nake nufi, gashi kaza. Idan na ce ga abin da nake nufi, kai da kaji ɗayan biyu ne, in ma ka ce na ji na gamsu, in ma ka ce na ji ban gamsu ba. To in ka ce ka ji ka gamsu fa ni'ima, in baka gamsu ba me ake nema? Sai ka ja tunda kai baka yi, sai kai shiru ka banni, ba kai ne mai hukunci ba, Allah shine mai hukunci, shine ahkamul hakimina. In akan daidai nake zai hukunta ni, in akan kuskure nake haka kai ma in na ji wani abinka wanda wannan abun ban gamsu da shi ba, kace ga abin da kake nufi, sai in barka. Allah shine mai maka hukunci. Batun Salatul Fati da ake babi ne na falala, wato ya kasance ne waɗansu dalilin jawo maganan an samu waɗansu ne wanda suke so su suna ganin sun ɗauko wani kaman Allahumma salli ala sayyidina Rasulullah, me zan ce, kaman kwangila, bari mu ɓata wasu mutane a fiskan jama'a, mu nuna musu wani abu. Sun zo sun ce Salatul Fati ya fi Qur'ani, sai muka ɗauko muka ce ga abin da ake nufi, ga bayani, gashi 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 kaza. To kaga a lokacin inda san gaskiya ake yi duk sai a bar wannan gardaman dan bai da amfani.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, bai da amfani. Muna da ayyuka a gabanmu da yawa waɗanda ma su ba sa ma musuluncin, yanzu muna buƙatar su fahimci musuluncin ma su shigo. Yaushe muke da lokacin da za mu dinga zuwa muna cewa wannan kafiri ne, wannan mushriki ne, wannan ɗan bid'a ne, wanda suke cikin ma sun shigo kana ƙoƙarin koran su. To kuma yaushe kuma kake da lokacin da zaka shigo da wasu? To sai ka ga abin ya zamanto an samu fauda. Amma dama kuma sannan abu na biyu babba abin da yake jawo irin wannan, a bar mutane, a bar masu ahalin abu su yi magana akan abu. Duk wanda ilimin addini ba, yau zaka samu illan da yake damun mu musamman a sauran ƙasa, a ƙasashen mu na Afirka, abin da yake damun mu shine yau likita in ya zo nan gurin zai yi magana akan likitanci, dukkan mu ba wanda ya isa ya sa baki, saboda mun yadda ba field din mu ba ne in dai mutum ba likita ba ne. In ka samu mai magani ya zo zai yi magana, ka san ba field ɗinka ba ne, za ka yi shiru. Makaniken ka in yana gyara mota, baka isa ka yi ta jayayya da shi ba, ɗaura min ƙaramin noti ko kunce min babban noti, za ka tsaya ne ka kalla sai abin da ya yi. To amma ilimi sai ya zama na kawai an samu aghmarun nasi, kowa yana sa baki, kullum man habba wa dabba. Wani karatunsa ya ɗan gama digirinsa ne, ko ya ɗan gama iya haya islam ɗinsa ko kaza, sai ya zauna. Shi kuma ilimi ba haka ake yin sa. Dole in baka da ahaliyan abu ka yi haƙuri ka daina sa baki, ka bar masu ahaliyan abin su sa baki. Ɓangare na biyu, ko da kuma kana cikin masu ilimin kana da wata fahimta, amma ga wata fahimta wanda kuma wannan fahimtan akwai maluman da duniya sun sallama akan iliminsu, sun sallama akan iliminsu, suka ce maka ga su ga fahimtar da suke. To ai sai ka mutunta kanka. Yanzu misali batun Tijjaniya da batun Salatul Fati a ƙasar naki, ai akwai manyan mutane, ba sai mun je wai mu ɗebo malamai ba wanda in kana so sai mun irgo maka sun fi 10,000 malaman da duniya kawai ta yi ittifaki su malamai ne yan Tijjaniya a cikin ƙasan Ghana. Mu ɗauki misali, babu Chief Imam, akwai Chief Imam, babu Sheikh Abdul Wadud da sauransu da sauran malamai. To waɗannan malaman abin da ake magana shine yanzu sai ka ga yaron da bai wuce jikan Chief Imam ba, wanda kuma Chief Imam duk ka san duniya duk yanda za a nuna shi za a ce wannan malami ne, shugaba ma a cikin malamai, ya ce ga fahimta.
Kai ka zo ka ce ga naka, to ba a ce dole sai ka yi nashi ba, amma waye ce ka hari nashi? Bayan da aka ce dole sai ka yi, to dole sai mun mutunta irin waɗannan. Akwai wasu boundaries, kowa da gidan gidansa. Anguwa ta haɗa mu, to mu yadda mu ƴan anguwa ɗaya ne, amma gida gida kuma mu yadda kowa da nashi. Dan muna anguwa ɗaya ba zai zo kawai in ce zan shiga gidanka in kwana ba, ko in ce gidanka akwai yayi duhu a nan ko yayi kaza. Kai ne zaka gyara gidanka, ba wani ba ne zai gyara maka. To dole sai mun koyi irin waɗannan abubuwan, kuma mu fahimci cewa musulunci yana cikin wani ƙalubale babba a yanzu, ko da ba batun wato kiran musulmai da kai ba yanzu, in muna kallon abubuwan da suke faruwa da 'yan uwanmu a Filistin, a Gaza, wannan za ka ga mutum ya kasa bacci, ya kasa bacci. Muna da aiki da yawa a gabanmu, muna da aiki da yawa a gabanmu. Da za ka samu mu a Najeriya, za ka ga mutane ana kama mutane, ana abin nan ɗinsu, ana tsare su, ana kaza. To irin waɗannan abubuwan duk abubuwa ne da ya kamata mu zauna mu yi tafakkuri, mu ga ya za mu samar wa kanmu da mafita. To wasu sun ƙi su saboda kaman alwarƙar rabi hansu, cin abincinsu yana cikin wane kafiri, wane mushriki, wane ɗan bid'a. To kuma ka gan hanyar cin abincin mutum kenan, in ka ce ya bari sai dai ka ce ya mutu kenan, bayan da zai yi. To Allah ya kiyaye.
To muka lura da hanyoyi kira zuwa ga Allah ta zamani, muka ce ma zamani ma mun yi kuskure, ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna kauce mishi ƙwarai a wurin neman ci, saboda in ka lura za ka ga kaman malumma ko kuwa masu wa'azi su ne almajirai wanda yake da addini suke ci kadan kadan, amma wanda suka nasu suka koshi da ilimi suna kawo ilimi ne yadda ya kamata, kuma su yi bayani, su yi fatawa wanda zai gyara tafiyan addinin musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wani bayani za ka yi ma al'umma su fayyace tsakanin masu ci da addini akan wa'azi da masu kira zuwa ga Allah da kuma nasassu arrasikhuna fil ilm?
Masu fil ilmi. Na'am.
Abu ukun ga ya za ka yi ka fayyace ma masu sauraron ka, saboda kowa ya san matsayin shi? Ina ga watakila ya kawo mutane su rabu da juna wurin cin mutuncin juna.
Yawwa, to abin da yake akwai shine dole za mu samu innal halala bayyinun in ji annabi, wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Anan ne ake samun ruɗu. Abu uku ne. Abin da yake halal da wanda yake daidai ai a fili yake, ka san shi. Wanda yake ba daidai ba da wanda yake kuskure shi ma a fili yake, ka san shi. Gurin da ake samun iskali, manzo Allah ya ce wa bainahuma umurun mushtabihat. A tsakiya ana samun waɗansu al'amura masu rikitarwa, masu rikitarwa. In mutum zai dawo da hankalinsa jikinsa, ai duk ƙasashenmu nan, Ghana, Najeriya da sauransu, ba fa yau ba ne musulunci ya shigo mana ɗazu-ɗazu, ballantana ka ce mu duk sabi ne a ciki, muna ta badan badama ne, kowa yana ƙoƙarin ya fahimci gaba. Musulunci shekaru ɗaruruwa yana nan. To ya zan yi ga musuluncin da yake shekaru ɗaruruwa, ga wanda suka kula da musuluncin suka shigo da shi, yau in zo in kalli wata tafiyar da aƙalla bata wuce shekara 40 ba, sa'an mu ce fa, in ta girme mu da kaɗan ne, kawai sai in ce wannan tafiyar zan bi. Ai dole a samu ruɗani, dole a samu ruɗani. Me yasa yanzu misali mu ɗauki chief imam, me yasa kaga chief imam ya zamana duk yanzu shi chief imam bayan shugaban musulunci ne, ana ɗaukan shi a mazaunin uban ƙasa ne. Zaka ga musulmi ya je gurinsa, wanda ba musulmi ba ma ya je gurinsa. Wannan
Larabawa na kiran shi za'imun ruhi.
Allah ya saka maka da alkhairi. Ana kiransa za'imur ruhi. To waɗannan abubuwan shine illa iyaka abin da mu zaka ga kaman a kowane tafiya akwai wato kamar in ka duba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zaka ga sahabbansa kashi biyu ne, kashi biyu ne. Akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu linul janibi, irin sayyidina Abubakar, irin sayyidina Usmanu, waɗannan su linul janibi ne. Komai ka zo da shi gaban manzo Allah zaka san yadda za a yi.
Ka ce mas'ala bakariya,
Yawwa,
mas'ala umariya.
yawwa, ka fahimta, linul janibi. To amma kuma akwai waɗanda su kuma suke wato suna da zafi a gaban annabi, ba su ɗaukan wasa, Sayyidina Ali, sayyidina Umaru, musamman wannan na baka da khulafa'ur rashidun ɗin nan. To malamai haka suke ɓangare biyu, malamai haka suke ɓangare biyu. Akwai malaman da za su zo, za ka samu yanzu misali za ka iya zuwa ka samu wani daga cikin malamanmu, daga cikin shehunanmu, a yanzu irin ka je ka samu Sheikh Abdul Wadud misali, Za'imul Haraka, ka zo kana masa tambaya da sauransu abubuwan da zai baka fatawa da yadda zaka ji muryansa da yadda zaka ji, ba kamar haka zaka ji nawa ba.
Gaskiya ne.
Shi zai zo zaka samu ya ɗan yi abu cewa bayan ga girma, ga ilimi, sannan kuma a mazauninsa na shugaban jama'a.
Na'am.
Yawwa, to amma ka gani yanzu ka zo ka taɓa ni, he na ɗan yi ƙoƙari na yi controlling ɗin kai. Dole za a ɗan samu zafi a ciki, wani guri zan murza, wani guri zan saki. Ya dangana da yanayin mutumin da ya zo. Idan mutumin nan ya zo da tambaya ne na fahimta, na istifsari, ko da aƙidan mu ba ɗaya ba ne, wajibi na ne in mutunta shi, in girmama shi, in karrama shi, ko da aƙidan mu ba ɗaya ba. Cikin wasa da dariya kuma mu rungumi juna mu tafi. Amma wanda ya zo misali ɗan bidi'a, kafiri, arni, a to wannan shi kuma akwai makamin da zan kai masa, ba irin wancan ba ne.
Na'am.
Akwai abin da zan gyara masa zama da shi.
Na'am.
To dole ne haka zaka samu tafiya yake tafiya. Sai sa mai ishirin ne yake faɗa, hatta sayyidina Rasulullahi abu biyu yake da shi: fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Haka annabi ya jagoranci mutane. Wani guri linan zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanyi, wani guri kuma shiddatan, in tsanani ya kama annabi zai tsananta saboda an taba Allah. Haka rayuwa take. Ana kalma'i in raditu safa'an wa iza ma sakhittu kuntu lahiba. In ya zamanto ka zo da abin da ya dace, sai ya zamanto kamar ruwa wajen kwanciya, ka gani garau. Amma in ka zo da abin da zai taba Allah, zai taba addini, zai bata kaza, sai ka gani kuma kamar gobara. Haka rayuwa take. So dole ne za a dinga samun tamyizi. Mu abin da muke buƙata ƙwaya ɗaya, abu ɗaya ne ƙwaya ɗaya, kamar yadda na ba da misali. Duk wanda zai yi magana ya zamana yana da ahaliya. Zan zo ne zan yi magana, misali zaka ce min in irga maka malamai na, zan iya irga maka malamai sama da 30 da na yi karatu a gaban su, tun daga kan mahaifi da kakanni da waye. Mutum ka tashi a gida ka ji tun da ka buɗe ana haifo ka duniya kana shigowa gidanku, babu wani awa ɗaya da zaka ji ba a karatu ba a karantarwa. Ka tashi ka je wajen nan, ka je nan, ka yi karatu. Wani gimr kawai sai ya zo bai taɓa zama ba, zai iya lissafa maka malamai biyar ba, sai ya zo kuma kana magana yana magana. To kaga wannan shine faudar da muka samu. Dole kowane abu Allah ya yi umarni kowane abu a bashi haƙƙinsa, mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Malamai in sun yi magana mu tsaya mu saurare su, haƙƙinsu ne. Mu almajirai mu ji me za su ce mu bi. Haka ne, wanda kuma ba malami bai haƙuri ya bar malaman mu su yi mana jawabi menene haƙiƙan addini. Wannan shine magana ta gaskiya.
Na'am. A Najeriya na lura da ku kuna fafata bayanai tsakanin ku malumma 'yan sunna da 'yan izala da 'yan tarika, mana 'yan faida. Akwai wannan na kawo nashi dalili, wannan ya kawo nashi dalili, ko da yake wani lokaci sai ka same ku kun shiga cikin zafi sosai, wanda muka lura da ayan Allah wanda yake cewa walau kunta fazzan ghalizal qalb lam faddu min hawlika.
Lam faddu min haulika.
To shi na ga kaman yaya za ku yi ƙoƙari ku fito da ilimin kamar yadda kuke fitowa da shi, kuna bayyana ma juna, amma ba da zafi da kakkausan murya wanda zai kawo masu saurarai su rasa yadda za su yi su ɗauki karatun da kuke bayarwa ba.
Ilimin Gaskiya ne.
Sannan in ka kare, wani hanya za ku bi yan uwayenku daga Ghana, domin Ghana malum limamai, in ka kidaye limamai masu wanda aka sa mashhurai sosai Ghana, za ka samu mai shi ya taba karatu Kano, mai shi ya taba karatu Najeriya wurin malumman mu, limaman mu wanda yake na da ba yanzu ba, duka daga Najeriya suka yi karatu.
Ikon Allah. Allah.
To idan akwai.